Abin da ya sa muka fito shine saboda abin da yake faruwa a ƙasarmu Najeriya, wanda kowa ya sani cewa mun ɗan shiga matsalar ƙarancin mai. So abin da ya sa muka fito shine mu zagaya mu gani shin akwai mai ɗin nan ko kuma babu mai. And daga zagayen da muka yi, mun tabbatar cewa man nan akwai shi a ƙasa kuma ana sai da shi yanda ya kamata. So shine abin da makasudin da ya sa muka fito yau ɗin nan. Mun kuma gani cewa kuma kun gani, saboda muna tare da ku, kun ga cewa akwai mai ɗin nan, kuma duk yanda muka tsaya muka gani ana sai da wannan mai. Sai dai ɗan layin da ba za a rasa ba da yake faruwa. Eh to, kamar yadda kuka ji daga version na Turanci da aka yi, man nan ba wai babu ba ne, akwai shi a ƙasa. Kaga kamar yadda su NNPC suka faɗa, muna da supply na wajen kwana 30 ko fiye da haka, wanda insha Allahu tsakanin nan da kwana 3, sati ɗaya, man nan zai iso. Akwai wanda yake kan ruwa, wanda nan da kwana 3 za su iso, akwai wanda za su iso kamar nan da kwana 5, wanda man nan sai dai mu san yadda ma za mu saka, insha Allah. Kamar yadda kowa ya sani, a da akwai agency da ake kira Petroleum Equalization Fund, wanda shine yake biyan kuɗin dako. To da aka zo aka haɗe wannan ma'aikatu guda uku muka zama authority, sai aka daina wannan biyan kuɗin dako ɗin nan da aka ce kowa zai sai man sai sayar yanda ya kamata. So akwai outstanding claims, basuka da su waɗannan marketers suke bin authority. So yanzu abin da ake shine ana tantance maketocin nan, su waɗanda suke dakon mai ɗin nan, ana tantance su a samu a biya su. So daga kwana 3 da suka wuce, kwana 3 baya da suka wuce, an riga an fara biya wajen biliyan 10 da aka ƙayyade cewa za a biya su waɗannan IPMAN marketers. Eh to, nan dai kamar yadda aka faɗa daga bayan nan, kamar nan da kwana 3, kwana 5, insha Allah